Son koyon yadda ake siyo kaya a waya, ku matso kusa, domin ku a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake yin oda a wannan application na Oraimo Store. So wannan Oraimo Store ɗin babban shopping ne wanda ake sayayyan kaya online kuma a kawo maka duk adireshin da ka sa. Mun mutu katsa da bidiyon. Idan ya kasance na farkon zanka wannan shafi na haka, ina mana alamar follow, sannan kai like na wannan bidiyo, sannan kuma kai share nashi domin zai amfani da jama'a sosai. So mu shiga kai tsaye cikin bidiyon.
So da farko zaka sauke wannan app din mai suna Oraimo a Play Store. Za ku gan shi, ga nan, ga icon na app ɗin nan, Oraimo Store. Za ku gan shi idan ku ga Play Store naku. Misali, wannan shine icon na application din. So ga nan Oraimo Store na yana buƙatar updating, sai ku shiga ku buɗe shi, ku install nashi, sai ku buɗe shi. So ni ina da shi akan wayana, zan shigo cikin app din kamar haka. Bayan ka shigo cikin app din, so yanzu muna a home na app din. Ya danganta da yanayin abin da kake so ka siya a ciki. Misali, za mu saye wani power bank. Misali, sai mu danna akan power ɗin nan. So bayan kana akan power din kamar haka, so nan duk ɓangaren power bank ne, ga dai shi nan kala kala, sai ka zaɓi wannan ya maka. Misali, so ga wani ina kace free gift ɗin nan misali, so za mu iya samun rahusa akan sa, sai mu danna akan sa kamar haka. Bayan mun danna akan sa kamar haka, so ga nan power bank din mai 20,000 ne. So kamar da gani, ga details nan, ga bayanan sa nan kamar da gani. So yana da saurin caji kamar da gani, sannan kuma yana da fitilla. So yana da fitila a saman sa. So kamar da gani, kuma yana amfani da charger type C. So akwai USB, yana amfani da ɓangaren wajen USB cable guda biyu. So ga nan mai 20,000 ne, yana da amfani da wajen USB guda biyu kenan. So idan ka ɗan yi scrolling, za ka karanta description nashi. Ga description nan nashi, za ka iya karanta. Ga nan mai 20,000 ne, da kaza, yana da kaza. So sai ka danna akan review na mutane. Kafin kai ka saya, akwai waɗanda sun saya sun yi amfani da shi, sai ka karanta me suke cewa a nan gurin. So ga nan wannan power bank ɗin yana da kyau, ga nan sosai. So ga dai shi nan kamar da gani, sai ka danna akan wannan review din. Wasu suna ɗaukan hoto, so a wani ma kasuwar har da bidiyo. Kamar da gani, wannan shine kwalin power bank ɗin, ga nan. So wannan yayi unboxing ne, ya riga ya buɗe. So kamar da gani, ga nan ya buɗe shi kamar haka. Shi yanayin power bank ɗin kenan, yana nuna percent a wajen nuna wajen ɓangaren cajin kenan. So ga nan haka ake bi. Wannan review din shi zai tabbatar maka da ingancin kayan. Kar ka sake kai oda ba tare da ka karanta review na mutane ba, kana ganin hoton da suke ɗauka a kansa. So wannan shine ainihin kayan a yadda yake kenan. So kai ma idan zaka yi odan, misali, kasancewar yanayin tsarin odan nasu, suna iya su baka damar ka kai oda sai sun kawo maka ka biya su kuɗi. Suna iya kuma ka biya su kuɗi a nan take kafin kai oda. Sai kana akan buy now. Bayan kana akan buy now, sai ka zaɓi guda nawa kake so, ga guda ɗaya ne ko biyu. So misali, in guda ɗaya ne, sai ka bar shi a guda ɗaya nan, misali kamar haka, sai ka danna akan confirm. So kamar da gani, yanzu sun buƙaci, so za su cire kuɗin shipping kamar 3,600. So ya danganta da inda kake so a kawo maka kayan naka. So kuɗin power bank ɗin kuma 20,900. So in ka haɗa da kuɗin shipping, ya kuma 24,500. So misali, sai ka zaɓi ta hanyar da kake so kai wannan payment. Za ka danna akan OPay ɗin nan, misali kana akan submit. Dan kana akan submit kamar haka, za su baka account number wanda za ka je ka cire kuɗin. Sai ka zaɓi hanyar bank transfer ko menene, da danganta da ta hanyar da kake so ka biya. Wanda suka saba transaction irin payment gateway irin wannan, sun riga sun san yadda za su yi amfani da shi su biya wannan kuɗin. So bayan kun tura kuɗin, za su saka muku order ku a wajen ɓangaren your order. Kamar yadda na gaya muku, na taɓa amfani da wannan app din, na yi order kuma sun kawo. So kamar da gani, idan na koma cikin app din kamar haka, yana shiga ɓangaren your order. So wannan shine order da na kai ta farko. Ba shi ba ne, za ku ga order da na kai ta farko a wannan. So kasance suna da tsari na kyauta, idan kana so ka musu aiki kuma za su iya su baka kaya kyauta. So misali, na zo ɓangaren point ɗin nan, misali wannan wajen redeem history ɗin nan. So ga wata riga na wannan kai order kamar yadda kuke gani. So wannan rigar ita a matsayin kyauta ta zo. So ga kuma na kuɗi kamar haka. So idan na shiga ɓangaren order, wani power bank ne misali, ga nan ina kai transaction complete ɗin nan. So ga nan, so wannan power bank din shine na siya. So ga nan na biya komai da komai kuma an kawo. Kasancewar ba kowace jiha suke tura wannan kayan ba. So idan kana so ka ga da jihar ka ko babu jihar ka, sai ka zo ka danna ɓangaren alamar setting ɗin nan domin ka ga akwai jihar ka ko babu. So sai ka danna akan ɓangaren setting ɗin nan kamar haka. So bayan ka danna, sai ka zo ka danna kai adding na shipping address naka. Misali, sai ka danna shipping address. Bayan kana akan shipping address kamar haka, sai ka danna add address. So zaka zo ka sa sunanka da sunan ƙarshe, sai ka zaɓi region. Misali, wajen region din, misali, sai ka zaɓi ƙasar ka. In ka ga akwai jihar ka misali a nan gurin, sai ka zaɓi jihar ka. Kasancewar ni mu ina Kaduna ne, ba jihar ta. So in kana a wata jihar akwai wani dan uwa naka, sai ka iya sa address naka a kawo mai wannan kayan. In ka kan ya burge, kana so kai order a ciki kenan. So misali, ni na zaɓi Kano, sai ne confirming da zo ka ciccike wannan bayanan dai na adireshin mutum. So gaba ɗaya wannan bayanan sai ka tabbatar ka ciccike su na address ɗin mutum kenan, da number wayar shi wanda za a kira idan an je can ɗin kenan. Sai kai saving na address ɗin ka. Ni kasancewar ga nan na yi saving ɗina, ga nan ya hau. So na yi kuma odan kuma sun kawo mun. So haka zaka ba dai kai odan kaya a shi wannan Oraimo Store ɗin, kuma a kawo maka a duk adireshin da ka sa. In har da shi, suna iya tura wannan kayan a wannan address ɗin da ka sa, za su tura maka kayanka. So muna godiya ya kasance da kai da mu, sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Idan ka ji dan wannan bidiyo, ka nuna mana alamar like. Idan kai bakon zuwa ne a wannan shafi na, dan Allah kai follow, sannan kuma ka share.